أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. باب حد السرقة. حد السرقة، haddin sata. Sata shine ka je ka ɗauko wani abu a cikin inda aka ɓoye, ka ɗauko shi ka fito da shi. An ɓoye shi, ka ɗauko shi ka fito da shi. Bayan sata akwai sane, akwai wurce, mutum ya zari abu ya gudu, ko ka yi sa hannunka a aljihun mutum ka fito man, ko kuma ka daka wawa ka gudu. Wawa da sane da ka zari kayan mutum ka fita a guje, shi ya sunansa ƙwace ko? Eh, wurce ko? Sai kuma wanda aka yarda da shi kuma ya yi ha'inci. A cikin abubuwan nan guda biyar, wanne ne a ina za a sa ma'aikatan gwamnati ko wanda yake da muƙamin siyasa ya saci kuɗin jama'a? Sata ya yi ko sane ya yi ko wurce ya yi ko wawa ya daka ko kuma ha'inci ya yi, an yarda da shi ya yi ha'inci.
Ha'inci.
To in ha'inci ne fa, idan mutum ya saci kuɗin gwamnati aka kama shi, ba za a yanke mar hannu ba. In ha'inci ne, ba za a yanke mar hannu ba kenan. Kamar za a ce ko minista ne ko wani darakta ne ko wani sakatare ne ko ciyaman ko gwamna ko wani kwamishina aka kama ya saci kuɗin jama'a. Horo za a yi mar ko yanke mar hannu za a yi? Ba za a yanke mar hannu?
Idan ya zamba ne cikin aminci, an yarda da yin ya cuci mutane.
Ya cuci mutane?
Inda kayan a hannun su.
Eh, ba shiga ya laɓa, ya laɓe, ya laɓe.
Daman kayan a hannun su yake.
Ya laɓe, ya yi dabara ya je ɗauko shi, ba a san shi ba.
Wani bayi ma za a yi don saboda jama'arsa Ya ƙi ya kawo saƙon inda ya kamata.
Daman bayin ma.
Wani kamar yanzu a ambaliyar nan sai ka samu an ba da taimakon kuma shi wanda suka yi, aka yi wa ambaliyar su an ba su da ambaliyar su, wanda ba yi wa ambaliyar ba kuma an ba shi ya zo ya raba musu kuma ya danne. To idan yanzu aka zo aka ce an kawo kuɗi, aka ce da wane da wane za a bawa, kuma kai ma ka zo ka ce kai ma wanan ne, kuma ba shi ba ne, shi kuma yana ya sunansa. Kamar yanzu an ce an kawo kuɗi, an ce a bawa waɗanda ɗakinsu ya faɗi, kai kuma ɗakinka bai faɗi ba, ka zo aka rubuta da sunanka aka baka. Me za a ce wa wannan?
Duk ɓarawo za a ce mutum, amma kuma Ina da son zuciya ne, maha'inci ne, ko ya mazambaci ne.
Son zuciya ne.
Eh, ɗan damfara ne ko? To amma yanzu ai idan yanzu da ana shari'ar musulunci, ana yin shari'ar musulunci, Aka kama wanda ya saci kuɗin jama'a kamar miliyan 1000, a ce biliyan 1, ya kamata a yanke mar hannu.
Ba shari'a ake yi.
Ko a yi masa ƙwaƙƙwaran horo ko? A wasu ƙasashen Larabawan fa, idan aka kama ɓarawo, a wasu ƙasashen aka kama ɓarawo, ɓarawon an kama shi da sata, aka je aka yanke mar hannu. Kuma in ɗan gata ne shi, sai iyayensa su, a maimakon a ɗauki hannun a binne shi, sai a je a ɗauki hannun a kashe maƙudan kuɗaɗe a jona mar kayansa.
Wato an riga an yi hukunci.
Eh.
Da su kuma so su yi gyara su kuma.
Su gyara. Shi sa ƙasar Saudiya ta haramta in an yanke wa mutum hannu a jona mar. Sai dai in da aka yanke maɗin an gano cewa ba satar yayi ba, ko kuma matsi ne ya sa shi satar, ba aikinsa ba ne. To sai an yadda a je a ɗauki hannun, a je a kashe kuɗi a jona mar kayansa. To amma yanzu tunda ko yanzu ma a Najeriya nan hakan idan mai gata ne shi, in aka yanke mar hannu, sai a je a biya kuɗi a jona mar.
Ba ma a yanke mar ba.
Eh? Ba za ma a yanke mar ba kaji. Ai, shi yanzu ai ɓarawon ne ma yake kama ɓarawo shi yana.
Ɓarawo ne yake kama.
Malam, ɓarawon fa yanzu ido da ido, kai da kayanka tsoron kama shi kake.
Eh.
In ka kama shi ma kai ne a wahala.
Gaskiya ne.
Yanzu ka gani na ranar Lahadi wancan. Jiya rago aka mun ɓarawo ya kunce, amma an gaya mun ɓarawon, amma ba ni ba ni, ni na biya kuɗin ragon ma an gama. Saboda na same shi ma fitina ne. Zalunci. Dole cuta ta ba kuma menene rai?
Tunda ba na wanda laifi ba, wai ne.
Ka san akwai wani Bafulatani. Shi sa abubuwan da ake musu yake baka mamaki. Wata shekara akwai wani alƙali a nan wajen shekara 10 da suka wuce, mutumin ma ya mutu da daɗewa. Abokin mahaifina ne, Bafulatani ne. Aka je aka kawo masa shanu, ai, awakinsa. Awakin a lokacin guda kore mar su aka yi guda 10. Tumaki ne manya-manya, ɗirka-ɗirka guda 10. Ɓarawon ya kama masa. Ɓarawon sai aka kama shi. Da aka kama ɓarawon, sai aka yi police station. Zai shekara 10 da ta wuce ko an fi ma shekara 10. Da aka yi police station, saboda haka sai daga can suka caji ɓarawon, aka caji ɓarawon, aka kawo shi gurin alƙali. Da aka kawo shi gurin alƙali, sai su jami'an tsaro, 'yan sanda, aka tantance, aka zo tun a can suka yi mara yarjejeniya, aka ce an yi kuɗin dabbobin nasa. Ga ɓarawon an kama, ba a tuhume ya je kawo dabbobin ba, sai aka ce za a ba shi 30,000. Kuma tinkiyar tasa ma ɗaya ma ta fi 30,000. Saboda haka aka kawo nan alƙali don a yi yarjejeniya, aka rubuta menene, aka rubuta menene. An ɗau 30,000 nan an bashi. Ya tafi gida. Yana jin haushi cewa ga dabbobinsa 10, ga ɓarawon ga ya gani, amma an bashi 30,000. Saboda haka yana nan gida, yana nan gida, sai kuma aka ɗauko takarda daga nan kotu. Sai aka kai mar, aka ce ana gayyatarsa, wai a kuɗin nan fa ba a ɗauki na alƙali ba. A kuɗin nan ba a ɗauki, bai sallama alƙali ba. Sai ya zo da takarda. Da ya zo da takarda, sai ya kawo mun, yake ce mun gashi gashi cutarsa za a yi. Allah na shiga magana. Mutumin mahaifina ne, tun ina yaro yake zuwa gurin mahaifina. Sai na karɓi takarda, sai na ce zauna a gidana. Na zauna a gidana, Sai na je ni gurin kotun, da na shiga kotun sai na ce alƙali nake son gani. Sai aka ce mini, a menene yake tafe da kai? Na ce wannan sammacin. Mutumin nan da aka sace masa dabbobi kuma aka yi masa kima 30,000, kuma aka aika masa cewa ya kawo wanda za a ba alƙali. Rajistara a wancan lokacin ya duba takardar, ya duba takardar, sai ya shiga gurin alƙali ya daɗe, ko ya nuna mar ko bai nuna mar ba.
A yana canza shi.
Eh, sai ya fito min da takardar, sai ya ce mun, ai alƙali ma ya ce bai san da takardar ba. Ungo takardar kawai ka yaga ta malam, bai san da takardar ba.
Kuma da ina aka same ta ba a hannunsa aka same ta.
Na ce To waye ya rubuta? Ya ce gaskiya ba a nan aka rubuta ba. Na ce a ai ga stamp ga komai da komai. Waye ya rubuta? Ya ce alƙali dai ya ce ba shi ya rubuta ba. Kuma ya ce kawai mutumin nan ya tafi sa babu damuwa, kawai a yaga takardar. In ce to kai ka yaga mana. A ai dan na baka ne ka tabbatar ni na yadda. Na zo na ce da mutumin ya tafi, ya ce in fa malam kar fa na je ai mun illa. Na ce kawai tafiyar ka, sun ce wai ban san da takardar ba, ba a san wa ya rubuta ba. Ba alƙali ne ya rubuta, bai san da ita ba. In ce to kai ka rubuta? Rijistar ya ce ba shi ya rubuta ba. To waye zai ɗauka ya rubuta ma rubutu? Ce shi bai san da takardar nan ba, don haka dan kawai mutumin nan ya tafiyarsa, magana ta mutu. In zan ce kawai ya tafiyar ka, magana ta mutu. To kaga mutum an masa sata, an masa dabbobin nasa kima guda 10 ne aka ce 30,000.
Ai shi makara ma ya zo. Ai sannan suka ce sun yi magana kuɗi 30,000, sannan ya kamata ya magana.
Eh.
A yi ga ai magana a kai kawai magana tana kama ɓarawo a kama dubu.
Ƙwarai da gaske. Kuma da aka ga araha kuma aka ce a 30,000 ɗin ma ba a gama ci ba. Shi ma ba a ci ba. To kaga wannan ai ɗaurewa wancan gindi ne ko?
Yanzu wannan da ɓarawo ya rushe suna za a yi.
Kuma ba daɗe ba da satar ba. A ce masa ina ya je ya sayar. Ai gora zai sayarwa ko? Tunda an kama shi. To yanayin da ake bi na aiwatar da doka da kare doka da aiwatar da ita akwai matsala a Najeriya.
Akwai zalunci akwai.
Eh, kai wanda ake so ka bi dokar ka ƙi bi. Shi kuma wanda ake so ya kula da kai ka bi dokar shi ma ya ƙi bi. Jami'an tsaron da aka ce su kula da kai lallai sai ka bi doka. To su kuma ko da za ka karya doka inda za ka biya kuɗi ka bi doka su a gurinsu. Na haka dokarsa shi ne ka biya shi kuɗi. Yanzu ba ga shi jiya ko yau ne na ji an ce a nan hanyar Kaduna masu manyan mota sun tare hanyar saboda an harbi wani wanda ya ƙi biyan kuɗi. Kuma akai akai za ka ji hakan tana faruwa. Sai ka ji an ce an harbe direba saboda bai biya wannan kuɗin ba. Ko da ya cika ƙa'ida ko? Mun tafi da wani Alhaji muka je aka tare mu. Ba Road safety ne ma suka tare mu, ɗan sanda ne ya tare mu. Ya ce ina takardar motar ka ya ɗauko ya bashi. Ina lasisi ɗin ka ya ɗauko ya bashi. Ina wane ne ɗin ka ya ɗauko ya bashi. Ya cika mata takardu a gaba. Shi kuma ma bai ma san me yake dubawa ba saboda ba aikinsa ba ne.
Kawai kuɗi ne da dama.
Da aka ƙara gama ya ce kai Alhaji da Allah ya bai takardun kan za ka sallame ni ka sallame ni. Ya za ka zo ka tara min takardun. Alhaji da Allah ya bai takardun kan za ka sallame mu ka sallame mu. Ya ce to ai haka za ka ce amma baka tambaye ni ƙa'ida ba. So kake in ka ji ban cika ƙa'ida ba shi kenan ka ce ka kama ni? To da dokar mu muna yi mata biyayya. Su kuma masu kula da dokar suna tsayawa a kan lalle sai mun bi doka. Kuma tsakani da abin da suka yi imani da shi ko? Da cewa dokar ƙasa suke karewa kuma ake biyan su. Da haka ko mutum ya ba su kuɗi in dai bai bi doka ba to ba za a saurara masa ba. To da yanzu mun saba da bin dokar, amma mutum yana nema ya tanadi kuɗi saboda ya san ko mun ƙa'idar ka idan dai Aka kama ka, in dai baka da kuɗi ka shiga uku. To, an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tuqta'u yadu sariqin, ba a yankewa hannun ɓarawo illa fi rubu'u dinarin fasa'ida, sai in ya saci kuɗi, ya saci kayan kuɗi ko ya saci kuɗin da ya kai rubu'u dinari. Nawa ne rubu'u dinari yanzu? In ɓarawo ya saci buhun hatsi yanzu za a yanke mar hannu?
Bai kai ba.
Rubu'u dinari 139,000 ne. Naira mu ta yi asara ne. Eh? Naira muna ta yi asara. Ka duba wajen 90, 1980 wani abu ko 89 ko 90. 80 wani abu ne dai na ji Gumi yana wa'azi yana cewa yanzu naira ta karye. An aiko musu daga Legas cewa yanzu diyyar rai naira 5,000. Diyyar rai. Amma yanzu diyyar rai kaga wajen miliyan nawa ne? Wajen miliyan 300, wajen miliyan 400. Kuma 2002 ko 1 diyyar rai ɗin 4,000 ce. 4,000. Kaga ba fiye kara 20 ba yanzu kaga duk 1,000 ta kuma miliyan 1. Ko? Tunda yanzu in ka duba daga shekara, daga lokacin da Buhari ya hau zuwa yanzu, komai ya linka sau 10. Sau 11 ma. Kafin ya hau da buhun fulawa 6,000 ne. Buhun fulawa 6,000 ne. Yanzu 70,000 ne. Kaga ya linka, ai ya fi sau 10 ma.
Aƙalla da ya kasa
6,000 sau, eh?
Aƙalla ya kasa buhu 11 ko 12.
To kaji.
Ai bai kai ma kai haka ba, gashi nan suna tallan sa a gidan rediyo wannan time ɗin duk da ke.
Kuma lokacin da ya hau hatsin 150 ne, yanzu da kakar ma 1,500 ne, kaga ya linka sau 10. To kafin kakar 2,000 ne da 500, kaga ya linka wajen sau 20. Allah ya rufa mana asiri. Isa wani muka gamu da shi, sai muna, wani malami ne muka gamu da shi, muna zaune tare da shi, sai wani ya zo wanda ya san ni, ya ce mai mala ya jikin? Na ce a da sauƙi. Sai ya ce mini, malam me ya same ka? In ce a ɗan siga ne ɗan taɓa ni. Sai ya ce, ai ni ban sani ba, amma dai na ganka ka ɗan rame. Ce ka san yanzu in ka ga mutum ya rame ba sai ka tambaye ba. Ya ce da ne in ka ga mutum ya rame za ka ce masa ya jiki, amma yanzu in ka ga mutum ya rame ba za ka ce masa ya jiki ba, saboda ka san ga halin da ake ciki. Saboda kowa an ga gani sai ga ya ɗan faɗa. Ya ce ai ni kawai na ɗauka yanayin ne haka, ba abin nan ba ne. To kaga yanzu kowa an ka gani za ga ya ɗan faɗa ɗin haka. Fi rubu dinarin fasa'ida, ko ɗaya bisa huɗun dinari ko sama da haka. To in ɓarawo ya saci 139,000, to za a yanke mar hannu. Muttafaqun alaihi wa lafadhu li Muslim. Wa lafadhu li Bukhari tuqta'u yadu fi rubu dinari fasa'ida. Za a yanke hannu ko ana yanke hannun ɓarawo idan ya saci ɗaya bisa huɗun dinare ko sama da haka. Ɗaya bisa huɗun dinare ko sama da haka. Wa fi riwayatin, a wata riwayar li Ahmad, haka ne ko, iqta'u fi rubu'i dinari, ku yanke hannun ɓarawo idan ya saci ɗaya bisa ukun dinari. Wala taqta'u fi ma huwa adna min zalika, kar a yanke hannu akan abin da bai kai rubu'u dinari ba. Mutum ya saci tunkiya za a yanke mar hannu?
Idan ta kai 139,000 ko? To yanzu kafin ɓarawo ya saci abin da ya kai 139,000, ai za a daɗe. Kuma ka san bada lokacin da dala take sauƙi, da dala take sauƙi, buhun hatsi ma ya fice dubu rubu dinara da can. Buhun hatsi ma ya wuce rubu dinara. Amma yanzu kaga bai kai, ba zai kai ba. Ko da yake ya kusan kaiwa. Tunda ya tafi wajen 90,000 da wani abu da can ko? Kwanakin baya. Ba za a yanke hannu ba sai ya kai rubu dinari. Idan ya kai ƙasa da haka to ba za a yanke hannun ba, sai dai a yi masa ta'azir, ma'ana a yi mar gargaɗi, a yi mar horo domin a ɗau mataki a kansa. Da haka kenan ya kamata a yi gidan yari kala biyu. Wannan gidan yari na manyan ɓarayi ne, wannan kuma na ƙananan ɓarayi ne, ko? Ko ba haka ya kamata ba? To wani in ƙaramin ɓarawo ne in ya je can kuma ya zama babba in ya gama da tawaga, ko? Saboda wasu in suka je tu nadama suke, wasu kuma in suka je idansu ya ƙara buɗewa. Saboda sun gamu da manya-manyan wanda sun sha jini, sun yi ƙarfi. Kuma in suka koya masu kuka fito tare da su, kaga abin ya ɓaci kuma. To ana yanke hannun ɓarawo in ya saci rubu dinari. To yanzu ka kalla ka gani, Ubangiji Maɗaukakin Sarki duk da san bayansa da yake yi, baya so a taɓa su. In ka ci mutuncin mutum zai iya ɗaukar mataki a kanka. Yana son bayansa, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a yanke wa bawansa hannu saboda ya saci kayan wani. Kaga ai sata a wurin Ubangiji mummunan abu ne, ko? Kuma mummunan abu ne, Allah baya son ai sata. Dan haka ɓarawo in ya sata Allah baya so. Dan haka duk da ƙaunar da take tsakanin bawa da Ubangiji, amma Allah ya ce a yanke ma hannu. Kaga ai abun yayi ƙazanta da yawa. Dan haka mutum kaga in ɓarawo ne ka tuba, Allah baya son ka. Ba ƙaunar ka yake ba. Matuƙar kana yin sata Allah baya ƙaunar ka. Kuma gashi ma ya ce a yanke ma hannu kafin ka je can. Na haka in ka tuba kuma Allah zai gafarta maka. Ba sai ka nemi kuɗinsu ka kai musu ba. In ka tuba Allah zai yafe maka. Bare ka ce dole, ba za ka ce dole sai ka tara kuɗi ka biya su sannan za ka tuba ba. To wannan hadisin kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, ko? To ina za a yanke a hannun ɓarawo da ɓarauniya a yanke musu hannu, ina za a yanka? Suka ce hannun dama ko hannun hagu. A ƙira'ar Ibn Mas'ud ne faqta'u aymanihima, ku yanke musu dama, ku yanke damansu kuma daidai tafin hannu nan za a yanka a yanke masa. Kaga inda mutum aka ce an yanke mar hannu, kaga ai zai wahala ya fito siyasa, ko? To bai isa dai yi taken jam'iyya ba, ko? Tunda a taken jam'iyya kaga ai hannun dama ake ɗaga, ko? Duk wanda ya ɗaga hannun hagun an san wancan nan a yanke yake. Kaga kowa ya san ɓarawo ne kenan. To amma duk da wannan satar ake sata ake ba hukunci, kaga dole ta yawa, ko? A yi sata ba hukunci dole ta yawa. Da haka munan Malikiya da wasu daga cikin malamai mazhabin nan guda uku, Ahmad bin Hanbal da Shafi'i, sun tafi akan rubu dinari din shine abin da za a yanke ɓarawo hannu da shi, yi rubu dinari. Amma Abu Hanifa ya ce a dinari 10, a dinari 1 shine dirhami 10. Sai ɓarawo ya saci kuɗin da ya kai dirhami 1, a dinari 1 a canjinsa shine dirhami 10. Kaga dirhami 10 ya zama nawa kenan? Dinari, in aka ce an canza dinari 1 da dirhami 10, Kaga wajen 100,000 nawa kenan? 139,000 sau huɗu nawa kenan? Kaga ɗari ɗari sau huɗu 400 kenan ko? 30 sau huɗu nawa kenan?
120.
Eh?
120.
120? To kaga 520? To kuma ga 9,000 9,000 sau huɗu. 30,000 da nawa? 36,000? Kaga 530,000, 556,000 kenan. To 556,000 yanzu kafin ɓarawo ya saci 556,000, me zai sata ya kawo wannan kuɗin? Sai dai babur ko? To suka ce tunda hannun mutum yana da daraja, to a bashi a ɗora shi zuwa kan dirhami 10 ɗin nan. Haka Sufiyan ya tafi aka yi ma. Dirhami 10, kaga kafin a kai ga an yanke mutum hannu, kaga abin yana da yawa kenan ko? Sai ya saci ba ƙaramar sata zai ba a yanke mar hannu. Na haka ya ce dirhami 10. Amma mu nan Malikiya abin da aka tafi a kai shine ba dirhami 10 ba, dinare, ba dirhami 10 aka tafi a kai ba, dirhami 3, dirhami 3 ne. وعن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قطع في مجن ثمنه ثلاثة دراهم. Annabi sallallahu alaihi ya yanke hannu, ya yanke wa ɓarawo hannu da ya saci garkuwa. Garkuwar da aka sata ɗin kuɗinta ya kai salasatu darahim, dirhami 3. Da aka ɓarawo da ya saci wannan sai aka yanke war hannu saboda ya saci abin da ya kai dirhami 3 sai aka sata. Saboda dirhami a lokacin canji, canjin dirhami da dinari a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dinari ɗaya yana kaiwa dirhami 12, ai dirhami 12. Kaga dirhami 3 shine rubu dinari kenan ko? Tunda dirhami ɗaya, ai dinari ɗaya yana kaiwa dirhami 12. Da haka a lokacin Umar ɗan Khaɗɗab ma aka sanya diyyar rai dinare 1000, in kuma dirhami ne dirhami 12,000. Kagan a canjin dirhami ɗaya, dinare ɗaya dirhami 12 kenan. Kaga in aka ce dinare 1000, kaga dinare dirhami 12,000 kenan. Kuma rubu dinare shine dirhami 3, shine yanzu 139,000. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله سارق، لعن الله السارق يسرق البيضة فتقطع يده، ويسرق الحبل فتقطع يده. Yace Allah ya tsine wa ɓarawo. Ka ji ai wannan ai ita kaɗai ma ya kamata a ce ɓarawo ya tuba ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa ɓarawo, ko kuma Allah ya tsine wa ɓarawo. Kamar yanzu mutum ya ce, ka ce ka Allah wadaran wani ya lalace, yanzu in ban da lalacewa yaushe ne zai je yi kaza ko? Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa ɓarawo, in ban da tsinanne ne shi yauhe zai je isaci abu a yanke mar hannu. Kuma yanzu an ce in ka je ka saci rago aka yi marki ma 139,000 za a yanke ma hannu. To yanzu in kana zaune aka zo aka ce an sai ɗan yatsunka guda biyar 130,000, za ka sayar? Guda ɗaya ma yanzu ko ɓarawo ko inda ya kai da ɓarawo aka ce ɗan yatsanka ɗaya an sace an sayi 130,000, kai an sayi miliyan 1 ma wani ba zai sayar ba. Ko da yake wani a ina ne muke karatu in ke cewa yanzu In mutum aka ce an sai ɗan yatsansa guda ɗaya, a lokacin da muke karatun diyya ne a can baya. Diyya aka ce in mutum aka yanke ma ɗan yatsa za a ba shi raƙumi 5. In ce a yin wannan aka ce wani ya zauna yana sayan ɗan yatsan mutane raƙumi 5, akwai wanda zai bayar?
Za a samu.
A cikin da wannan malam ba su ruwa. Ai ba su ruwa. Bana ai ba su ruwa.
A cikin damunan na a ce mutum ya koma ya ajiye yana cewa duk ɗan yatsa ɗaya raƙumi 5.
Ba za su irgo mutum sai dai a yi. Sai dai a yi.
Ai kuwa da kaga mutane ba yan yatsu. Wani ma sha zai ci a yanki biyu. Kaga raƙumi 10 kenan. To Allah ya tsine wa ɓarawo, in ji Annabi sallallahu alaihi, ko Allah ya tsine mar. Da kaga ba bai kama suna ba ko? Aikin ya mai aikata aikin ya tsinewa. Da haka duk wani ɓarawo yana cikin tsinewar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kaga ba zai duk abin da ya sata ba zai albarka ba. Tunda Annabi ya tsine wa ɓarawo, to wace albarka zai yi? Ka taɓa ganin ɓarawo ya tara kuɗi ya yi jari? Ya tuba ya koma harkoki na arziki. Sai dai in ya tuba sannan ya je ireni sana'a da zai yi, sai Allah ya taimake shi in ya tuba ko? Amma hakkin jama'a yau za a yi arziki da shi? Ya ce Allah ya tsine wa ɓarawo ya siriƙul baidata, ya saci ƙwai. To nawa ƙwai yake? Ai kaga ƙwai bai kai rubu dinari ba. Fatuqta'u yadahu, a yanke mar hannu. Wa yasriqul habla, ya saci igiya, a yanke mar hannu. Suka ce abin da ake nufi game da abin nan, kaji sunansa wanda ya sharhin Abu Dawud, Khattabi, ya ce abin da ake nufi a nan, Allah wadaran ɓarawo da zai saci abu ƙanana tun daga kan abu ƙanana ƙanana har ya kai ga satar abin da yake babba wanda za a yanke mar hannu. Kaga a yanzu mun farko farkon mafarin ɓarawo yanzu a nan zamantakewa, mai mafarin ɓarawo? Yau da kaji, daga ɓarawon kaji ko? Sai koma na agwagwa ko? Sai koma akuya. Sai kuma kaga ya riƙa kenan, ya fahimci harkar akwai samu. Sai kuma ya ci gaba ko? To kaga to ga hai akan ɗan abubuwa kaɗan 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 ka je ka jawo kanka abin da za a kama ka kuma ka yi babbar satar da za a yanke maka hannu. Wa yasriqul habla fatuqta'u yadahu. Annabi ya ce wannan Allah wadaransa. Wa ana Aisha radiyallahu anha, mu je ko? Lokaci yayi? To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba da wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم أشهد أن لا إله.